Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne zan nuna muku yadda za ka yi unblocking mutum a Facebook. Ma'ana idan ka yi blocking mutum a Facebook, sai wata rana sai ka tashi sai ka ji kan cewa to ai wani bari mun dawo da shi a abokanai na, ko kuma kun sasanta tsakaninku da shi kan cewa eh, abin da ya bai kyauta maka ba ko wani abu da tunda wani abu ne yake sawa a yi blocking mutum a Facebook. Sai wata ran sai ku shirya. So sai ka ce a bari in nemo wani in cire shi daga block ɗin nan in dawo da shi yana cikin abokanai na, ma'ana zan yi unblocking ɗinsa a Facebook. To wannan darasin na zan nuna maka yadda za ka yi wannan abu. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ka danna min shi, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa, saboda subscribe ɗin da kuke mana shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwar mu ji muna isar da saƙo har mu ji muna so mu yi muku sababbin bidiyo. Nagode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda za ka yi unblock ɗin abokinka wanda ka yi blocking ɗinsa a baya a Facebook. To abu na farko da za ka yi shine sai ka zo sai ka shiga cikin Facebook ɗin na application ɗin nan, wannan application ɗin na Facebook wannan. Idan ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa, gashi mun danna, zai buɗo maka abu kamar haka. To wasu lokacin za ka kayi blocking abokinka kuma ka neme shi ma ka rasa, sai kake so wani lokacin kake so za ka dawo da shi. To sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. Yanda za mu dawo da shi za ka yi, sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. Kana dannawa akan nan haka, kun ga haka, sai ka yiwo ƙasa. Akwai guri da aka rubuta settings and privacy. Kana dannawa a kai za ka ga ya nuno ma wasu settings ɗin a ƙasa. Bari in danna. Kun ga haka, gashi nan na danna. Ina danna sai ya fito min da sub class sub options na wannan settings ɗin. Ma'ana sai ka zo sai ka danna a nan gurin. Bari ku gani. Gashi nan nan gurin settings ɗin nan, sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, kun ga haka, zai yi buɗe maka haka. Sai ka yiwo ƙasa, kai scrolling, kai ƙasa, kai ƙasa. Ga wani guri nan da aka rubuta blocking. Aka ce "Review people you previously block". Zai nuna maka abokananka da ka rufe a baya, ma'ana waɗanda kai blocking a baya, sai ka danna a kai. Wanda ba sa iya turo maka sako, ba sa cikin abokananka, baka ganin su. Kun ga yanzu gaba ɗaya waɗannan mutanen na yi blocking ɗinsu. Ga wasu kaza kaza kaza. Sai nake so yanzu zan dawo da su. To kun ga haka, gashi nan zan dawo da su daga cikin abokanai na. Sai yanzu kan nan gurin ga guri da aka rubuta unblock ɗin nan. Misali wannan Zainab Yolan, sai nake so zan dawo da ita cikin abokanai na bacin na yi blocking ɗinta a baya. Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin da aka rubuta unblock, unblock. Kun ga haka, sai ka zo sai ka danna akai. Kana danna, kun ga me zaka ci? Aka ce "Unblock Zainab Yola. If you unblock Zainab Yola, she may be able to see your timeline contact depending on your setting. Tag you and Zainab previously added to each other may be restored." Komai da kai na farko zai dawo farko da ita za ta zama tana cin abokananka, komai lafiya kalau. Sai ka zo sai ka danna akan unblock ɗin nan. Kana danna akan unblock ɗin nan, to Zainab ɗin nan za ta dawo cikin abokananka na Facebook. Yanzu misali bari in danna, kun ga na danna. To za ta dawo cikin abokananka na Facebook. Yanzu ta dawo cikin abokanai na da na yi blocking ɗinta. Ga wata ma misali bari in dawo da wannan. Ga wata Amina Adamu, kun ganta nan. Ita ma misali zan dawo da ita, sai ita ma sai yanzu sai in danna akan nan gurin da aka rubuta unblock, sai in danna akai. Ina dannawa shi ma zai tambaye ka, zai unblock Amina Aminu, sai ka ce unblock. Kun ga ina danna, ita ma ta dawo cikin abokan na. To haka za ka yi duk abokananka da kai blocking. In ka zo nan duk za ka gansu a nan. Idan za ka dawo da su a can, sai ka je sai ka danna unblock. To haka ake dawo da duk wani mutum da kai blocking a Facebook.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka da farko akan channel ɗita, ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa.